Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 5. Da ƙarshe ta fara ganin abubuwan da ke faruwa da ita a cikin idanunta kamar yadda ta saba. Ƙoƙarin fita daga hayyacinta take, ta ƙanƙame kanta, duk da yadda ta so ta dakatar da hakan ta gagara. Tashi ta kawai ta fice ta bar class ɗin. Zama ta yi a step ɗin school ɗin, ta kifa kanta da gwiwoyinta tana haɗe jikinta. Ana fita break sun Maira suka hange ta suka ƙaraso inda take. Nuha ta ɗago kanta, idanunta sun yi ja, ga jijiyoyin jikinta duk sun fito. Ta ce, "What's wrong, Dija?" Dija ta ce, "Nothing." Ta amsa kawai tana ƙoƙarin ƙara kifa kanta. Dija ya ce, "Ni fa yarinyar nan kin fara bani haushi. Gashi kin yi abin farin cikin da kika kankaro wa team ɗin mu daraja, amma kina bari kanki na kullewa har wani abu yana damunki. Kina yin abu kamar ba mutum ba. Me amfanin drugs to? In dai duk sanda kika ji wani wargi ba za ki kora ba. Ki kiyaye ni fa." To, ya faɗa yana zama a gefe. Abil ya tsaki yana zama shi ma kafin ya ce, "Kai, kar ka takura mata fa. Kowa da irin rayuwar shi a duniyar nan. Kila ita haka ya fi mata ne. Yau anya za mu samu damar korawa kuwa?" Nuha ta faɗa tana leƙe-leƙe. Maira ta ce, "A'a fa kam, yadda suka shige mana class wai meeting. Sun shiga haƙƙin mu ai wallahi. Ni har kaina ya fara ciwo. Bari kawai, ni ji nake kamar na shiga na je na fito da su waje ai." Dija ya faɗa. Nuha ta ce, "Wata ya ba mu tafi da su gida, don ni ba zan yi missing ɗin na yau ba, babu fashi." Suna cikin magana kawai sai tsintar Dija suka yi ta ɗauki tsintsiya tana shara. Waje ɗaya take sharewa tana ƙara maimaitawa kuma babu dattin komai a gun. Dija ya dariya ce, "Wannan yarinyar ta fara cin kaifa. Sai ka ce ita tafi kowa tsafta a duniya?" Dariya Maira ce ta ce, "Kai dai bakinka baya shiru. Just kowa ya abin da yake so mana." Haka suka ci gaba da hirarsu, ita kuwa tana ta faman ci gaba da shara har lokacin komawa aji yayi. Sai da Nuha ta mata magana kafin ta bi su suka koma tare. Da misalin ƙarfe 11:30 na dare, ji te kawai Zaid ya bankaɗo mata ƙofa yana wurga mata wasu kaya a leda tare da faɗin, "Oya, maza ki sa su, yanzu ki biyo ni mota. Kuma ki kiyaye kada ki yi motsin da za a ji ki." Yana gama faɗa ya fita. Dija ta tashi duk da barcin da ke idanunta, haka ta sa kayan da ya bata ta bi bayan shi. Kai tsaye gidan Mr. John ya nufa da ita. Suna zuwa aka buɗe musu gate, Zaid ya kira a waya ya sanar masa gasu sun zo. Cikin ƙanƙanin lokaci aka turo wata budurwa ta zo ta riƙe wa Dija hannu suka shiga ciki. Zaid kuwa mota ya koma yana danna waya. Suna shiga ɗakin, Dija ta tsaya cak ganin abun mamakin da ta yi karo da shi. Mr. John ne tuɓe haihuwar uwarsa da wasu mata su uku, su ma ɗin babu kaya a jikinsu. Da hannu ya mata alama da ta zo. Ita kuwa ta ƙin motsawa tana kautar da kanta. Kafin ta ankare sai gani ta yi duka mata ukun gabanta suna shashafa mata jiki, ƙarshe ma suka zame mata kaya tare da hankaɗa ta kan gado. Gaba ɗayansu kanta suka koma, hatta Mr. John ɗin. Su suna yi shi ma yana yi. A'uzu billah, har duniyan nan ta yi munin da mace ‘yar uwata ma za ta iya nema na? Kenan ni dai na zama fanko mai biyan buƙatar wasu a duk lokacin da suka yi ra'ayi. Bani da ƙarfin kare kaina, kuma bani da ƙarfin ƙwace kaina, bare na hana su aikata min abin da bai kasance na alkhairi ba. Gangar jikina ta zama mallakin wasu, raina ne kawai yake hannun Ubangijina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tai ta nanatawa, hawaye na kuranya a fuskarta. Haka suka ci gaba da jagalgalata, dukkaninsu suna kanta. Ita kuwa ta zama tamkar gunki. Babban abin takaicin ma yadda matan suka fi dagewa tare da ba da ƙarfi wajen ƙara shigewa jikinta, tamkar ba 'yar uwarsu mace ba. Sai misalin ƙarfe 2:40 na dare kafin dukkaninsu suka sake ta. Kowacce kwanciya ta tana barci, ko damuwa da wanke jikinsu ba su yi ba. Ja gefe ta tana kangame jikinta, Mr. John ya matsa dab da ita, ta ƙara matsawa.
Ya yi murmushi kafin ya ce, "Baby girl, kin ƙi sakin jiki da ni ko? Ina son ki fa sosai nake faɗa miki. Kuma in za ki na bani haɗin kai, babu abin da ba zan miki ba. Ki yarda ki amince da ni, ki so ni." Maganar da yake sai take ji yana mata yawo a kai yana dawo mata. Ɗora hannu ta tana riƙe kanta da ƙarfi tana jujjuyawa tare da toshe kunnuwanta. Yanayin ta ya sauya nan take. Cikin sigar tsoro ya kalle ta ya ce, "Sorry baby girl, na dame ki ko? Sorry, ba zan ƙara ba." Ya faɗa yana shafa ta. Ta buge masa hannu sai da ya faɗi ƙasa tana matsawa. Ɗagowa ya a fusace yana mata wani irin mummunan kallo. Ya ɗaga hannun shi zai dake ta, ya dakata ganin yadda jikinta ke rawa. Ga wata irin zufa da ke keto mata ta kowane ɓangare. Idanu sun canja kala, hawaye na zuba. Ya ce, "Oh sorry baby girl, sorry, kin ji ko? Ki daina kuka, yi haƙuri, ya isa ka, ki shiru." Ya faɗa yana ba ta haƙuri da hannu. Sannan ya tashi ya ciro tulun kuɗi kamar yadda ya ciro a ranar farko, ya sa mata jikin jaka ya miƙa mata. "Zaid ya dawo yanzu, na san yana jiran ki. Mu je in raka ki." Ya faɗa yana riƙe mata hannu. Har sun tashi za su fita ya kalle ta ya ce, "Ko kina son kwana a nan ne?" Da sauri Dija ta girgiza kai tare da ƙarawa da "No please." Murmushi kawai suka fita. Suna fita da suka ƙarasa gaban mota ya rungume ta yana yi mata kiss kafin ya buɗe mata ta shiga. Suna cikin tafiya police suka tare su. Babban cikin su ya kalli Zaid ya ce, "Ina za ku je cikin wannan daren?" Zaid ya ce, "Gida za mu koma, mun je party ne ba a gama da wuri ba, shi yasa." Ya ce, "Wannan fa matarka ce?" Zaid ya kalli Dija, ita ma ta kalle shi. Sannan ya ce, "Eh, eh, matata ce, amma mu ‘yan uwa ne, auren gida aka mana." Ofisa ya ƙara da faɗin, "Amma ya na ga yanayin matar taka kamar ba ta cikin yanayin farin ciki, me ya faru? Ko bata so zuwa ba ne dama?" Sa hannu ya aƙe yana, Am dama ranta ne ya ɓaci, wai dan na ce ba za mu kwana a can ba, shine take fushi." Ofisa ya kalli DJ ya ce, "Madam, ɗago ki kalle ni, ki faɗa min gaskiya, dan ban gama yarda da mutumin nan ba. Sato ki yayi ko ya miki dole ko kuwa da gaske mijinki ne?" Dija ta kalli Zaid da ya kulu-kulu da idanu alamar tsoro. Ofisa ya ce, "Ki bar kallon shi fa, ki faɗa min gaskiya. Bai isa ya miki komai ba, mijinki ne?" Dija ta ce, "A'a." Gaban Zaid ne ya fara dukan tara-tara, zufa na ƙara yanko masa, ya rasa ina ma zai sa kansa. "Ba sato ne ba," ta faɗa kanta na ƙasa. Ajiyar zuciya yayi yana dogon numfashi. Ofisa ya kalle ta, "Kenan dai da gaske mijinki ne?" Ta girgiza kai ba tare da ta ɗago ba. Ya ƙara faɗin, "Ya ɓata miki ran kenan kike fushi." Ta ƙara girgiza kan. Ofisa ya yi murmushi kafin ya ce, "Oya, to maza ka durƙusa ka ba ta haƙuri. In dai har ba ta yi dariya ta suke fuskarta ba, sai na yi punishing ɗinka da kaina. Ta ya za ka ɓata wa kyakkyawar yarinya kamar wannan rai? Ka san ire-irenmu da muke neman irin su ma ko ba mu samu ba. Oya, durƙusa gabanta ka ba ta haƙuri." Sai da durƙusa yana binta da kallo, ta yi saurin kawar da kai. Hannunta ya riƙe ya ce, "I'm so sorry little princess. Ban yi hakan da ranki ya ɓaci ba. Ba zan ƙara ba, kin ji ko?" Ko ɗagowa ba ta yi ba bare ta kalle shi. "Wannan lamarin naka fa bai faranta ran madam ba. Oya, ka goya ta yanzu ku zagaye filin nan har sai ta yi dariya, kuma kana yi kana gudu." Ba yadda zai ya iya, haka ya durƙusa Dija ta hau bayansa yana gudu da ita suna zagaye fili. Tun bai gaji ba har ya gaji ta ƙi murmushi bare kuma dariya. Ba abin ya mata masifa ba, ya ƙara jawo kansa wata masifar da bai shirya karɓar ta ba. Da ƙyar yake tafiya ya ma gagara gudun. Suka ce ya tsaya ta sauka. Ofisa ya kalli Dija ya ce, "Madam, ina ga dai kin fi so sai ransa ya ɓaci ne kamar yadda naki ya ɓaci. Don haka yanzu ki tsaya ki kallo." Suka sa Zaid ya cire wandonsa, daga shi sai gajeren wando. Sannan suka sa shi ya kwanta a ƙasa. Wata zabgegiyar bulala irin tasu ta 'yan sanda mai kama da sanda. Ana buga masa ɗaya ɗuwawu sai da wandonsa ya tsage, shi ko da ya wata irin ƙara bai san lokacin da ya tashi ya zura a guje na ihu ba. "Wayyo Allah, ɗuwawuna ya fita, shi kenan ya fita a jikina. Na shiga uku, wayyo Allah na." Ta ji da ta fara wata iriyar dariya mai sauti har tana riƙe ciki.
Nan ofisa ma ya ƙyalƙyale da dariya, "Yawwa, haka take so. Ku kamo shi a ƙara masa yadda za ta yi dariya son ranta." Riƙe shi suka ƙara yi, yana ƙoƙarin ƙwacewa, tuni suka kwantar da shi suka danne shi. Aka ƙara buga masa. Gaba ɗaya wandon ya dagargaje. Fatar ɗuwawunsa ma banda jini babu abin da ke fita. "Shikenan, sun gama cire min ɗuwawu, ya fita a jikina. Wayyo wayyo ɗuwawuna. Shikenan, ɗuwawuna ya fita, ya fita. Ku bar ni don Allah, ku sake ni, ku bar ni, na tuba." Ji da tsabar dariya har ma ta manta inda take. Ofisa ya ce, "Ku bar shi haka, ko ba komai an sa ta nishaɗi. Kuma gaba ba zai ƙara tunanin ɓata wa kyakkyawa rai irin wannan ba. Maza tashi ka shiga mota ku tafi. Kuma ko kallon banza ka ƙara yi mata a daren nan za ka sha mamaki." Ko wando bai ɗauka ba haka ya shige motar. Ya gagara zama ma sai ta gefe ya raƙaba cinya, ko kallon Dija bai yi ba ya ja motar da gudu suka bar wajen. Banda hawayen azaba babu abin da yake. Don har lokacin ji yake kamar an cire masa ɗuwawu daga jikinsa gaba ɗaya. Suna isa gida, bai iya tsayawa ya yi fakin ɗin da kyau ba, kawai wance kalar da motar ya fice. Dija ta kalle shi tana dariya, ta bi ta da wani kallo, tuni ta haɗiye dariyar tana shigewa ciki. Washe gari weekend, babu school, kowa ya fito breakfast amma ban da Z. Cike da mamaki momin Dija take faɗin, "Dija, ina uncle ɗinki ne? Yau fa ban ji motsinsa a gidan nan ba. Kwata-kwata, lafiya kuwa?" Dija ta ce, "I don't know, Mom. Kila ko dan yau weekend ne yana hutawa." Daddy ya ce, "Ai ko weekend ne, in lokacin breakfast ya yi dole yana fitowa. A dai je a duba shi a ga ko lafiya." Momin ta ce ta tashi ta nufi ɗakin nashi. Tana tura ƙofa ta saki baki tana bin sa da kallo. Kwance yake yayi goho yana ta sambatu, ga ɗuwawu duk ciwo. Ƙarasawa ta gabansa tana, "Subhanallah, me ya faru? Me ya same ka?" Zaid ya ce, "Accident ne jiya da daddare da na fita." Mika masa tawul ta ya ɗaura sannan ta ce, "Shine ba za ka je asibiti ko ka faɗa a raka ka ba? Tashi mu je falo ka ci abinci sai in raka ka hospital." Haka ya ɗaura ta riƙe masa hannu suka fita. Dija na kallonsa ta sa hannunta ta toshe baki tana dariya. Shi kuwa da wani kallon mugunta yake binta yana girgiza kai. Mominta ta fito tana faɗin, "Ashe accident ya jiya, haba. Ni na yi mamaki shiru Z." Daddyn Dija ya tashi ya riƙo hannunsa ya ce, "Subhanallah, sannu Z." Sai a ƙasa aka sa masa filo ya zauna a karkace, aka ba shi abinci da ƙyar ya iya ci kafin suka raka shi hospital. Da Dija na murna yau tana da ‘yanci, babu mai takura mata. Amma kuma tunani ya hana ta samun nutsuwa bare ta yi walwala. Gaba ɗaya ta gagara samun sukuni. Kicin ta je, ta ɗauki apple za ta ci, ta ɗauko wuƙa za ta yanka kenan, sai kuma zuciyarta ke raya mata ai za ta cutar da apple ɗin in ta yanka. Haka ta maida fridge ta fice daga kicin ɗin. Ta shiga toilet ta wanke hannunta, ta ƙara komawa ta wanke, sai da ta wanke sau uku kafin ta zauna. Tana zama ta tashi kamar an tsikare ta, ta ƙara komawa kuma ta zauna tana ƙirga hannunta. Ta ƙirga ta ƙara ƙirgawa, haka ta dinga yi duk da a cikin ranta tana ƙoƙarin dakatar da kanta amma sam ta gagara. Sai da suka je asibiti aka yi treating ɗinsa tukuna ya samu ɗan sauƙin raɗaɗi ya ragar masa sannan suka dawo gida. Yana jin ya fara dawowa daidai. Babbar damuwarsa kawai ya samu hanyar da zai hukunta Dija, ita ma ta ji a jikinta kamar yadda sanadinta ta sa aka jibge shi a mazaunansa. Hakan ya sa sai da ya bari kowa ya yi barci cikin dare ya shiga ɗakinta. Tana cikin barci sai jin saukar ruwan sanyi ta yi ta ko'ina a jikinta. A firgice ta tashi duk ta ruɗe, ga ruwan ya shige mata kunne, baki da hanci. Numfashinta na shirin ɗaukewa. Da ƙyar take iya yi sama-sama. Haka ya damƙe gashin kanta yana ci gaba da zuba mata ruwan a fuska. "Wato ke kin san salon mugunta ko? Har ni za ki dinga yi wa dariya kuma ki sa a dake ni a min illa saboda ke matsiyaciyar yarinya ce ko? Sai na kashe ki. Na faɗa miki ai, in biki bi ni a sannu ba sai na kashe ki." Ta gagara magana domin ko da ta so yi ma ba ma za ta iya ba don ruwan duk ya gama shige mata, a birkice take. Sai da ya tabbatar ya zuba mata yadda zai yi mata illa kafin ya sake ta. Ya fita ya je ya ɗebo gaurashin wuta.
A irin wutar da suke haɗawa a cikin gida. Ya ji a ɗakin cikin tsawa yana faɗin, "Ni ba zan miki yadda za ki ji sauƙi da wuri ba, sai na yi maganinki yadda za ki ji a jikinki. Abin da ya sa ma ba zan ce ki zauna a kai ba, don kawai kada ki janyo min matsala a business ɗina, ki kore min kwastoma ne. Amma yanzu ma fa biki tsira ba," ya faɗa yana ƙara janyo gashin kanta. Ya sa cikin wutar, gashin tana ci sosai, tururin har fatar kanta ya fara narkawa, ga gashin duk ya harhaɗe ya ƙone, kuma ya sa tsumma ya ɗaure mata baki yadda ba za ta samu damar yin kuka ko ihu ba. Banda dariya babu abin da yake yi. Sai da ya tabbatar ta gama galabaita, sannan ya hankaɗa ta gefe ya fice. Likita ya buɗe bakinta da ya ɗaure mata tana mai da numfashi. Azaba ta ko'ina, ta rasa ma da wace za ta fara ji. Yadda ta ga rana haka ta ga daren, domin ko rintsawa ba ta iya yi ba a wannan dare. Tamkar mahaukaciya haka ta dinga sambatu a ɗakin ita kaɗai. Ta kasa samun nutsuwa. Sai bayan sallah asuba ta samu bacci ya ɗauke ta, tana cikin barcin kuwa sai ƙara jin ta ta tamkar a cikin rafi ta farka razani. "Wato ki har kin samu damar barci ko? To ki tashi ki je ki saida min kayana a school. Ban damu ba in kin je ki yi karatu ko karki. Ko gawar ki ce ni zan iya saidawa in dai zan samu kuɗi. Don haka tun kafin in ƙara gana miki wata azabar, ki tashi ki wuce ki tafi ki saida min da kaya." Ya ƙarasa maganar yana wurga mata jaka ya fice daga ɗakin. Haka ta tashi ta yi wanka ta shirya, ko abinci bata samu damar ci ba ta tafi school ɗin. Tana tafiya tana sambatuwa ta isa. Mamaki ne ya kama Maira ganin yadda tun daga nesa take sambatu har ta shiga cikin school ɗin. Kuma sambatun ba kowa zai gane me take nufi ba. "Lafiyanki kuwa Dija? Yanzu kusan kullum sai ki dinga sumbatu ke kaɗai," ta faɗa tana riƙe mata hannu. Nuha ta ce, "Sai ka ce wacce sanyi ya taɓa ba, gashi a miki magana sai ki tsaya kallon mutane." Dija ta ce, "Ni babu abin da ya same ni." Maira ta ja ta suka ci gaba da tafiya tana, "Koma menene dai, mu je za a fara class yanzu, kuma su Dij suna ciki." Suna shiga class, Maira na sake mata hannu ta yi toilet wanke hannun. Ta dawo har za ta zauna, kafin ta zauna ta ƙara koma ta wanke. Ta ƙara dawowa ta zauna, kamar an tsikare ta ta tashi ta koma ta ƙara wanke hannun nata. Ta ƙara tashi za ta tafi kenan, Noha ta riƙe ta, "Wai menene kike ta faman wanke hannunki ne? Ko ƙyamar mu kika fara ji kuma?" Dija ta ce, "A'a, kawai bana so wata cuta ta taɓa min hannu ne. Ya kama ni ya cutar da ni. Noha please, ki sake ni in je in wanke hannu ni kam," ta faɗa tana fusge hannu tana yin toilet. Dija Abil ne suka taso suka zo kusa da su, Abil ya ce, "Ita kuma wannan ciwon wanke hannu ne ya kama ta?" Ya faɗa daidai lokacin da Dija ta zauna a seat ɗinta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shirin gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe.